Shugaba Macron ya ci gaba da cewa lallai idan shugabannin ECOWAS suka zuba ido akan wannan juyin mulki, to lallai suna cikin mummunan bala'i. Domin zira idon nasu yana nuna cewa shugabanninsu na sojoji su ma za su yi musu juyin mulki. Idan kuwa aka ce an yi juyin mulki ga ƙasashen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS, to lallai Afirka tana cikin wani hali. Domin yin juyin mulkin shi zai tabbatar wa da sojojin cewa kowa zai iya yin juyin mulki a nahiyarsa. Ƙungiyar Tarayyar Turai UA ta goya wa Faransa baya na zaman jakadan Faransa daram daƙam a ƙasar Nijar. Duk da cewa Faransa ta yi rantsuwa a kan cewa ba gudu ba ja da baya, babu wanda ya isa ya korar mata jakadanta domin Faransa 'yarta ce. A nan kuma sojojin juyin mulki ne suka katse ruwa da wutar lantarki a ofishin jakadancin Faransa da ke garin Niamey. Mai magana da yawun rundunar sojojin ne yake shaida mana hakan, inda ya ce sun katse wuta da ruwan lantarkin ne saboda soke alaƙarsu da Faransa. Wanda mutanen Faransa suna ganin hakan ba daidai ba ne ba, tunda Faransa ta zama uwa maba da mama ga ƙasar ta Nijar. A yayin da shugaba Macron yake tabbatarwa da duniya cewa na tabbata Bazoum ba zai yi murabus ba, in ji Macron na Faransa. A gida Najeriya kuma wanzami baya son jarfa, in ji masu karin magana. Inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake kokawa da rashin wutar NEPA a ƙasar ta Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya koka kan rashin wadatacciyar wutar lantarki. Duk da cewa sololi da yawa sun wadata a Najeriya, hakan bai hana shugaban ƙasar kokawa ba. Domin wutar NEPA ba ko'ina ake samun ta ba. Duk da mutanen Najeriya suna ganin kamar masu kamfaninnika ne suke shanye wutar NEPA ɗin. Sai dai bayan bayyanar kalaman Bola Ahmed Tinubu ne aka tabbatar da cewa daman Najeriya ba ta da wutar NEPA tata ta ƙashin kanta. Domin katse wutar NEPA ɗin Nijar ne ya haddasa wayannan matsaloli. Duk da cewa masu faɗa a ji suna ganin idan an maiwa da Nijar wutar NEPA, Najeriya ma za ta wadata da wutar NEPA. Domin makamashin da Najeriya take ƙonawa wajen samarwa da Najeriya wutar NEPA ya yi yawa ne. Najeriya tana ganin cewa idan ta ci gaba da kunna makamashin ne kuma tana amfani da wutar NEPA ita kaɗai, to asara ce za ta dinga biyo baya. Duk da cewa mutanen Najeriya ba kowa ba ne yake son biyan kuɗin wutar NEPA. Domin a cewar wani masani da yake bayani, ya ce da kowa ne yake biyan kuɗin wutar NEPA a Najeriya, to lallai da wutar NEPA ta wadata a ko'ina. Ba sai kowane mutum ya yi amfani da sola ba, duk da cewa solar wani ci gaba ne da ya faru a ƙasashen duniya. Domin ƙasashen duniya ma sun daina amfani da wutar NEPA, kowa yana iya yin sola tasa ta ƙashin kansa. Wannan kenan. A nan gida Najeriya kuma a cikin garin Kano, duba da rashin kasuwanci da yake ci gaba da faruwa sakamakon wannan tashin man fetur ne. Idan kai duba ga zuwa kasuwanni, za a ga kasuwanni ne mutane suna nan zazzaune babu ciniki. Duba da yadda muka samo muku wannan bidiyo domin ku kalla ku ga yadda kasuwannin jihar Kano suke ciki.